Littafin Birnin Sadaukai na biyar wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi Najib Ishaq Saleh nake ce masu raro, Salamu alaikum. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Birnin Sadaukai littafi na ɗaya da na biyu da na uku. Kai idan fa ba ku manta ba har littafi na huɗu mun karanta. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyar ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na huɗu ya ƙare ne a inda nan take hankalin jarumi Aisar ya dugunzuma ainon bai san sa'ad da ya ƙwalla wa Gimbiya Lusiyar kira ba cikin tsananin tashin hankali da damuwa domin ta kawo musu ɗauki. Su kuwa su Sarki Kushibulmanaf da Sarki Imsan sai da suka su sau uku sakamakon aman jinin da suka yi, domin jinin mata hanci da kunnensu ya rinka zuba. To masu sauraro, a nan littafi na huɗu ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyar ba tare da ɓata lokaci ba. Birnin Sadaukai littafi na biyar, marubucin ya ci gaba da cewa lokacin da jarumi Aisar ya ƙwala wa Gimbiya Lusera kira cikin tsananin ruɗewa, sai ta taso da hanzari ta rugo zuwa gare shi. Nan fa suka shiga ƙoƙarin ceton rayuwar su Haiman, suna ɗinke raunukan jikinsu, suna sa musu magani kuma suna tofa musu addu'o'i. Sai da suka gama kimtsa bawa dubur sannan suka koma kan Haiman. A wani lokaci ne jarumi Aisar ya yanke jiki ya faɗi ƙasa sumame. Ko daga nan haka sai Gimbiya Lusera ta kurma uban ihu cikin tsananin gigita da firgita, ta ƙarasa kusa da shi ta fara duba jikinsa. A sannan ne ta lura cewa ashe ya sami raunuka da yawa barkatai a jikinsa. Ita kanta rigar jikin nasa ta kyakkece kuma tare ne da jini. Jinin da ya asara mai yawa ne shi yasa ya suma. Cikin gaggawa da gigita Gimbiya Lusera ta miƙe tsaye ta je ta fara ƙoƙarin kafa tanti. Tana gama tantin ta zo ta fara ƙoƙarin ɗaukar jarumi Aisar domin ta shigar da shi cikin tantin. Amma sai ta ji ta kasa, bisa dole ta kama hannayensa ta rinƙa jansa a ƙasa har sai da ta shigar da shi cikin tantin, sannan ta rufe ƙofar tantin. Sai da ta yage rigar jikin nasa gaba ɗaya, ko da ta ga yanka a kan ƙirjinsa da gefen cikinsa hagu da dama sama da guda 10, sai ta fashe da kuka domin ba ta da tabbacin cewa za ta iya ceto rayuwarsa. Haka dai ta ɗauko zare da allura ta shiga ɗinke raunukan jikin nasa tana shafa masa magani. Sai da ta kammala ɗinke gaba ɗaya raunukan jikin nasa sannan ta shafa masa magani kuma ta tofe shi da addu'o'i. Har izuwa wani lokaci jarumi Aisar bai motsa ba, kuma ko akan ƙirjinsa babu alamar numfashi. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalin Gimbiya Lusera kenan, ta sake fashewa da kuka. Kawai sai ta koma gefe ɗaya ta ƙwarawa jarumi Aisar idanu tana mai ci gaba da roƙon Allah, tana yi masa magiya akan ya tashi kafaɗin jarumi Aisar. Tun Gimbiya Lusera na addu'ar da ƙarfi har sai da muryarta ta dashe ta gaji. Bata san sa'ad da ta kifa kanta a kan ƙirjin Aisar ba. Gyangyaɗi ya fara ɗaukar ta, kwatsam sai ta ji an taɓa fuskarta. A firgice ta miƙe zaune zumbur, kawai sai ta ga jarumi Aisar ya buɗe idanu kuma bakinsa na rawa alamun cewa wani abu yake faɗa. Cikin sauri ta kara kunnanta a kan bakinsa, aikwa sai ta ji ya ambaci ruwa. Tana jin haka ta miƙe zumbur ta ɗauki batar ruwa ta ruga waje zuwa bakin wannan ƙorama, ta ci ko batta da ruwan ta dawo cikin tantin ta tashe shi zaune ta ba shi ruwan ya sha. A daidai wannan lokaci ne jarumi Aisar ya dawo cikin hayyacinsa, ko da ya ga babu riga a jikinsa. Sai kunya ta rufe shi ya miƙe zumbur ya ɗauko mayafi ya rufe jikinsa. Sannan ya dubi Gimbiya Lusera ya ce, saboda me kika cire mini rigata? Gimbiya Lusera ta ce, saboda na ceci rayuwarka, domin ba zan iya ɗinke duk raunukan da ke jikinka ba face na cire rigarka. A zatona za ka fara mini godiya ne bisa taimakon da na yi maka maimakon ka tuhume ni. Ko da jin haka sai kunya ta sake kama jarumi Aisar ya sunkuyi da kansa ƙasa ya ce, ki yi haƙuri. Ya batun su Haiman da Sarki Kushibulmanaf? Gimbiya Lusera ta yi numfashi ta ce, babu wanda ya rasa rayuwarsa a cikinsu, amma suna cikin mugun hali. Ya kai wannan jarumin jarumai, kai sani cewa gaba ɗayanmu gwiwoyinmu sun yi sanyi bisa wannan gagarumar tafiya da ke gabanmu.
Kaga fa yanzu sau biyu kawai muka haɗu da masifa, amma gashi babu wanda bai kusan rasa rayuwarsa ba, har kai kanka wanda muke ganin cewa kai ne jagoranmu wanda ya fi kowa sa'a da jarumtaka. Shin baka ganin cewa gaba ɗayan mu za mu iya halaka kafin ma mu isa fadar Boka Bazaga? Lokacin da jarumi Aisar ya ji wannan batu sai ya ce, rayuwa da mutuwa duk a hannun Allah suke. Gaba ɗayanku na sauwaƙe muku wannan tafiya, daga nan ku ƙyale ni na ci gaba da tafiyata. Ko na yi nasara ko kada na yi, matsala ta ce. Yayin da Gimbiya Lusera ta ji wannan batu sai ranta ya ɓaci, ta dube shi a fusata ce, wai shin kana tunanin cewa Allah ya yi ka ne don amfanin kanka kai kaɗai? Me yasa baka tunanin ka sami zuri'a a nan gaba domin ka yaɗa al'ummar musulunci? Menene dalilin da yasa baka son ka sami abokin rayuwa wanda zai baka kulawa da ƙauna? Duk da cewa ni ba da wani ilimi a cikin addinin musulunci, na san cewa ba addini ba ne na takura da musgunawa. Addini ne na salama da son zaman lafiya gami da farin ciki. Saboda kawai kana jaddada kalmar Allah a doron ƙasa, bai kamata ka yanke ƙauna akan kyautatawa rayuwarka ba. Ko da mutum ba shi da addini, bai cika kamili abin girmamawa a cikin mutane ba face yana da aure, kuma sai ya yi iyali sannan zai san mecece rayuwar duniya. Lokacin da Gimbiya Lusera ta zo nan a zancenta, sai jikin jarumi Aisar ya yi sanyi ainun, domin ya fuskanci cewar yana takushe rayuwarsa kuma duk abin da Gimbiya Lusera ta faɗa masa gaskiya ne. Abin da ya fara tambayar kansa a cikin zuciyarsa shine, yanzu idan na mutu kafin na yi aure fa, shikenan fa babu wanda za a gani a tuna da ni face iyayena. Idan su ma suka mutu shikenan za a manta da ni tamkar ban taɓa wanzuwa ba a duniya. Saɓanin inda ina da 'ya'ya, duk yayin da aka gansu sai an tuna da ni, sanadin hakan ne ma za su yi mini addu'a da samun rahamar Ubangiji kamar yadda ake wa kowanne mamaci yayin da aka ga zuri'arsa. Kur jarumi Aisar ya ga bashi da wata amsa da zai bai wa Gimbiya Lusera, sai ya yunkura domin ya miƙe tsaye ya fice daga cikin tantin. Amma sai Gimbiya Lusera ta yi sauri ta riƙo hannayensa, ta zaunar da shi, ta dube shi ta ce, dole ne ka haƙura da motsa jikinka domin ko kyakkyawan tafiya ka yi sai gaba ɗayan ɗinkin da ke jikinka ya farke. Dole ne ka yi jinya ta aƙalla kwana 7, kuma su Haiman da su Sarki Imsan dole ne su yi jinya, wataƙila ma tasu jinyar sai ta fi taka tsawo. Kowar wannan batu sai hankalin jarumi Aisar ya dugunzuma ainun, domin ba shi da burin da ya fi ya ga ya isa gidan Boka Bazaga. A yanzu da yake ganin cewa sun ci ƙarfin fiye da rabin tafiya, kuma a kwanaki kaɗan ne suka rage su isa gidan Boka Bazaga, amma sai ga matsala ta zo. Sai hankalinsa ya sake dugunzuma ainun fiye da koyaushe. Kamar yadda Gimbiya Lusaira ta yi hasashe, haka al'amura suka kasance. Sai da Simon suka shafe kwana 9 suna jinya, sannan suka sami lafiyar jikinsu har ya zama cewa suna iya miƙewa tsaye su yi komai. Shi kuwa jarumi Haiman a cikin kwana 5 ma ya warke sumul, kuma ya ƙagu ainun da a ci gaba da tafiya. A cikin wannan kwanaki ne kullum dare da rana jarumi Aisar a cikin addu'a da roƙon Allah yake akan ya ba su nasara a cikin wannan tafiya kuma ya kare su daga dukkan sharrin Boka Bazzaga. Bai gushe ba yana yin wannan addu'ar har zuwa tsawon rana 9. A tsawon waɗannan kwanaki ne Gimbiya Lusera ke jinyar jarumi Aisar, kuma ita ce take jinyar su Haiman da su Sarki Imsan. Saboda haka ta sha wuya sosai har sai da ta kai cewa kowannensu ya tausaya mata matuƙa. Duk sa da jarumi Aisar ya yi mata magana akan ta saisaita ɗawainiyarta a kansa, sai ta yi murmushi ta ce, shin ba ka son na sami lada ne mai yawa? Aikin da nake a kanka da su Haiman tamkar jihadi ne. Tun da matsayinku na musulmai waɗanda za ku tafi yaƙar kafiri fasiki kuma zalumi mai cutar da bayan Allah. Sannan kuma kuna kan tafarkin yaɗa kalmar Allah a doron ƙasa. Kaga kenan aikin da kuke yi da nawa duk iri ɗaya ne, ko da ni ba zan yaƙin ba. Irin waɗannan maganganu sukan sa jarumi Aisar ya ji ya fara ƙaunar Gimbiya Lusera a cikin zuciyarsa, game da kuma irin kulawar da take nuna masa. Al'amarin da ya dugunsu ma hankalinsa kenan ya fara ƙoƙarin yakice Gimbiya Lusera daga cikin zuciyarsa, amma sai ya kasa. Da sassafe a wannan rana ta 9, jarumi Aisar ya tashi ya shigarsa ta yaƙi, ya ɗauko takwabinsa ya rataya ta a gadon bayansa, sannan ya fito daga cikin tantan. Yana fitowa ne ya iske Gimbiya Lusera, Haiman, Bawa Dukur, Sarki Kushubul Manaf da Sarki Imsan a tsaye cikin shirin yaƙi. Al'amarin da ya matuƙar girgiza shi kenan kuma ya yi matuƙar bashi mamaki ainihin, domin a zatonsa ba za su yarda su sake binsa ba a cikin wannan tafiya saboda tsananin wahalar da suka sha suka kusa rasa rayukansu.
Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka kammala dukkan shirye-shirye, kowa ya ɗau dokinsa aka nausa daji, aka yi ta tafiya ba sassauci. Tafiyar sa'a 3 kacal suka yi suka hango wata gagarumar runduna ta mayaƙa wacce adadinta ya kai miliyan 3 daga can nesa kaɗan. Sun tsaya sun yi cirko-cirko a kan dawakai. Duk da cewa daga nesa suka hango wannan gagarumar bataliyar rundunar mayaƙa, amma sai da hantar cikinsu ta kaɗa saboda yawan mayaƙan da kuma kwarjininsu wanda ya wuce tunanin mai tunani. Kawai sai jarumi Aisar ya fara karanta wata addu'a ta musamman a cikin zuciyarsa. Ai kuwa farawarsa ke da wuya sai ji dukkan wani tsoro da fargaba sun kau daga cikin zuciyarsa. Ya ji wani ƙwarin ƙarfin gwiwa da wani ƙarfi na musamman ya shiga jikinsa. Ai kuwa sai kawai su Gimbiya Lusira suka ga ya sakarwa dokinsa linzami, ya tunkari bataliyar wannan runduna a guje shi kaɗai. Ko daga naka sai Gimbiya Lusira ta kaɗa linzamin nata dokin ta bi bayansa ita ma a guje. Sannan Haiman da Bawa Dufur da jarumi El Najib ma suka rufa mata baya.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.